Na ga ta kaina, babi na 68. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sosai Safiya take jin daɗin irin wahalar da Zahira take sha ita da Na'ima. Da Nasir, ƙarewar komai da Na'ima ke da shi ya fi komai faranta mata rai. Da za ta samu ma abinci ma so take ya gagare su ci. Ko sau ɗaya bata yi nadamar abin da ta yi wa Hajara ba. Hasali duk lokacin da ta tuno halin da Bashir ke ciki a kulle, ta san takan ji kamar ta nemo Hajaran ta yi ta dukanta. Sosai ta saka Hajara a jerin maƙiyanta. Tsabar masifa ma tana sane da duk halin da Hajara ke ciki. Haka ma tana da labarin halin da su Na'ima ke ciki. Dan takan je wajen Oban yayi surƙulle ya nuna mata su. Ta ji daɗi sosai da aljanu da ke fita daga jikin Zahira idan za a mata ruƙiyya. Sai an gama azabtar da Zahira, an gama ruƙiyya, aljanun ke komawa jikinta. Ta so ta ƙara yi wa Nasir asirin don ta mugun tsanarsa. Sabida Hajara da ta ga bata so wani abu ya same shi. Sosai ta sha alwashin ganin bayansa. Don har yanzu da tabbunan dukan Nasir a jikinta. Ta ɗan dakata ne kawai don wahalar da suke yi da Zahira. Har filinsa da ya siyar akan nema wa Zahira magani ya faranta mata sosai. Burinta ma gidan Na'ima shi ma su siyar a garin nema wa Zahira magani. Don ta san komai za su yi ba za su dace da samun magani da zai yi wa Zahira aiki ba. Auren Ado da ta yi ma ba wanda ya sani balle Hajara ta sani. A haka har ta haifi ‘yarta Hauwa'u da ita ma ta ji tana bala'in santa. Takan tuna yaranta Asma'u da Safiya da ke gidan Umar. Har jibi tana kan bakanta na son ganin bayan Hafsa da ta azabtar da ita a gidan Umar ɗin. Sati-sati take zuwa wajen Uban don ta ga halin da su Na'ima ke ciki. A lokacin da asirin da ta yi wa Zahira ya kai shekara da wata 3, Oban ya daina iya ganin komai akan su Na'ima. Sosai hankalinsu ya tashi daga shi har Safiya. Oban ya yi ta suɓuce-suɓuce don ya ga halin da suke ciki. Sai dai har ya gama suɓutansa bai iya ganin komai ba. A lokacin kuwa Na'ima ta haɗu da Inna Amina. Har Rabbi ya amsa addu'arsu. Amina ta yi nasarar fitar da aljanun daga jikin Zahira. Safiya tunda Uban ya daina ganin halin da su Na'ima ke ciki, hankalinta ke tashe. Ta tuna lokutan baya da idan suka yi wa Na'ima wani mugun abu, to muddin suka daina ganin su ta madubin tsafi, to Na'ima ta samu mafita ne. Tana tsoron aikin da ta yi akan Zahira ya dawo mata. A haka ta kasance cikin zulumi. Yau da safe Ado ya fita aiki da sassafe. Ta gama ɗan aikace-aikacen gida, ta yi wa Hauwa'u wanka da bata fi wata 2 ba a lokacin. Tamkar gwal take jin Hauwa'u a ranta. Tun bata girma ba take cin burin girmanta. Idan tana hararo girmanta, har farin jinin Zahira take hango mata da irin masu kuɗin da za su rinƙa layi a kanta. Idan kuwa Asma'u da Safiya suka dawo gabanta, har maganin farin jini za ta karɓo musu. Dan sosai ta ci buri a kansu. Su ma duk da ba sa gabanta, tana bala'in ƙaunar yaranta da bata san wani abu ya taɓa mata su. Babban burinta yanzu ma ta samu Bashir ya fito daga gidan yarin. Tana kicin tana ƙoƙarin jure tuwon da ta ɗumama don ta ji. Ta ji Hauwa'u ta fara tsala kuka. A guje ta fita daga kicin ɗin. Abin da ta gani ne ya sa jikinta ɗaukar rawa. Halittar Hauwa'u ne ya canza gaba ɗaya. Ta koma wani irin halitta. Wuyanta ya kumbure. Exactly yanda Zahira ta koma. Kamar wata ƙadangare haka Hauwa'u ta dawo. Hankali a bala'in tashe, Safiya ta saki ihu. Tunaninta na bata aljanun Zahira ne suka dawo mata jikin ƴa. Bata iya ɗaukar ta ba saboda zafin da jikinta ya ɗauka. Ta hau kuka, ta hau nannaɗe Hauwa'u a zanenta. Ƙafa ba takalmi ta yi wajen Oban. Tana zuwa ta zube a ƙasa ta ijiye masa Hauwa'u da siffarta ya ƙara zama na ƙadangare sosai. Ihu take akan Oban ya taimaka mata. Oban kuwa take ya hau surƙulle yana yare da shi da aljanun jikin Hauwa'u kawai ke ji. Sai dai duk yanda Oban ya so su bar jikin Hauwa'u ƙi suka yi, akan ba haka aka yi da su ba. Har sai sun kwashi shekarun da aka ce su yi tun farko. Oban kuwa baya son nuna wa Safiya ya kasa fitar mata da su. Hakan ne yasa ya yanke mata kuɗi mai yawa akan ta kawo. Akwai abubuwan da zai siya ya roƙi aljanun su fita. Dan zuciya suka yi saboda matar da ta fitar da su ta ƙoƙƙona su. Safiya hannu ta ɗora a ka ta hau zunduma ihu tana ya taimaka mata, bata da ko sisi. Ado tana auren sa ne kawai, amma ba kuɗi ne da shi ba, dan matarsa ke karɓe albashinsa. Matarsa kuma ta fi ta hatsabibanci.
Tunda har Oban ya kasa aiki a kanta, kasancewarta ita ma Bayarabiya ce. Ba inda Safiya bata je neman kuɗi ba, amma bata samu ba. Ta yi kukan ta tsine wa Na'ima da Zahira ya fi cikin kwando. Ado kansa guduwa yayi da ya ga yanda Hauwa'u ta dawo. Dan sosai ya tsorata da yanda Hauwa'u ta dawo. Daɗin da ya ji, Safiya dama bata san gidansa ba. Daɗin daɗawa ma, dama yana neman hanyar da zai gudu, saboda kuɗin hayar da Safiya ke damunsa da ya biya. Sosai Safiya ta rame ta ƙanjale, a madadin ta ji tsoron Allah ta yarda Allah ke kare Na'ima, tunda duk abin da ta nufe ta da shi kanta yake komawa. Bata ga haka ba, zuciyarta ƙeƙashewa ta yi. Tana ɗora alhakin duk abin da ya same ta akan Na'ima da Nasir, har da Hajara, sai ƙara ƙulla wani sharrin take. Ta ƙara komawa wajen Oban cikin tsananin son dai ta ga bayan Na'ima da Nasir. Ta karkace ta hau gaya masa abin da take so. Dan gani take ta haka kawai za ta ɗau fansar yadda ‘yarta ta dawo da ita kanta take fita a guje sabida tsorata tan da take yi. Ka yi min aiki mai ƙarfi Oban, ina so na ga bayan mutanen nan, duk inda kuɗi suke zan nemo na kawo maka. Tunda aljanun da aka tura jikin Zahira sun bar jikinta. Ina so a taɓa ta, ina so su saka wa Na'ima hawan jini, kar ta yi albarka sam ta yi baƙin jini kamar angulu, ta tsufa a gaban Na'ima. Shi kuma Walid ɗin nan da na ga kamar shine zuciyar Nasir, ina so ya lalace, a saka ƙiyayya tsakanin shi da Nasir. A ƙarshe Nasir ya zama ajalinsa, 'yan sanda su kulle shi. Oban, ka yi min wannan ƙoƙarin, ni kuma duk abin da kake so zan maka. Tunda har ‘yata Hauwa'u haka zan rinƙa ganin ta, zuciyata na ciwo. Ina so zuciyar Nasir da Na'ima ya yi bindiga. Bana son aikin kuma ya karye duk inda za su kai ga neman taimako. Mugun dariya Oban ya kwashe da shi. Ya ɗauko wasu allurai da ƙwarya ya ba wa Safiya. Yana ta jejjera alluran a ciki. Ya ɗauko wani abu kamar bebi na namiji da mace, ya ce ta binne, akwai wanda zai yi daga nan in dai ta binne aikin gama ya gama. Amma fa idan har aka yi nasarar karya asirin, duk wani abu da zai biyo baya ta yi kuka da kanta. Ba tare da tunanin komai ba ta ce ta amince. Saboda mugunta ta ce sauran yaran Na'ima ma a taɓa su. Sai da ta kwana da Oban ya ci ubanta yanda ya kamata. Ta dawo gida ta yi zazzaɓin sati guda kafin ta samu ƙarfin neman abin yi tunda Ado ya gudu. Ta dai saka Oban ya mata aiki don ya dawo. A haka ta samu Ado ya dawo ya kuma biya mata haya. Halin da take ciki da Hauwa'u da ita gata kamar dabba kamar mutum, yasa ta nemi kuɗi ta je unguwar su Umar tsohon mijinta. A lokacin da ta isa bata same shi ba sai Hafsa. Yaranta duk sun tafi makaranta. Asma'u da Safiya na ta zuba aiki kamar jakai. Yaran nata sun girma masha Allah, kuma kyawawa kamar yadda ta so ganin su. Sai dai kana ganin su ka san a wahalce suke. Dan Hafsa ba ƙaramin azaba take gana musu ba. A taƙaice Hafsa ƙin bari ta yi ta kwashe yaran, sai da suka ci uwar dambe Safiya ta sha ƙasa. Da ƙyar da ƙyar Umar da ya dawo ya samu Hafsa ya dawo ya samu Hafsa ta bari Safiya ta tafi da su. Dan shi ma ƙasan tausayin yaran yake ji. Uwarsu ya tsana amma yana son yaransa. Tausayin yadda Hafsa ke gana musu azaba yasa ya ji daɗin zuwan da Safiya ta yi don ta tafi da su. Za su samu ‘yanci a wajen mahaifiyarsu. Domin labarin ya ɗan gintse mana saboda wannan yaran ta haife su a gidan Umar ne bayan da ya mata saki uku bayan haihuwar Bishar da ta yi. To masu sauraro, za mu ci gaba da labarin daga inda ya tsaya. Safiya sai da Umar ya bata kuɗi kafin ta yarda ta tafi da yaranta da take jin zuciyarta fari ƙal da dawowarsu gabanta. Hajara sosai take shan wahala da ƙosai da take siyarwa. Bata da burin da ya wuce ta samu kuɗi ta fara taɓa Safiya da take shan alwashin ganin bayanta. Ba ranar da za ta wuce bata tsine wa Safiya ba. Takan yi kuka idan ta tuna irin korar karen da Safiya ta mata. Wai a ce ‘yar cikinta da ta fi so duk a cikin yaranta, ita ce ta dake ta har ta kore ta daga gidanta. Yau ba don Usaini ƙaninta ba, da bata da wajen da za ta zauna. Lami ma mai taimaka mata kaɗan kaɗan ita ma ta bar garin Kalabar. Mai taimaka mata a cikin yaranta kuma Nasir ne. Shi ma Na'ima ta ƙwace shi, ya fifita Na'ima a kanta. Shi yasa a rayuwarta ta tsani Na'ima. Take jin ita ce duk ummul aba'isin da ya saka ta tsinci kanta a cikin wannan halin.
Dan da ta rabu da Nasir cikin sauƙi, da bata kai ga aikata wa Nasir abin da ta aikata masa ba, har ya zo ya shafe ta ta fi shan wahalarsa ba. Tunda da ace Nasir na da kuɗinsa, da yanzu yana da gidaje ya kai uku, tunda a da ɗin ma ya mallaka mata gida biyu. Ba abin da Nasir baya mata, amma Na'ima ta mallake shi, ta raba ta da ɗanta. Tijjani kuwa dama kullum cikin yi masa baki take, tunda har ya fifita Murja a kanta. A wajenta kam yaranta biyun nan, Tijjani da Safiya, idan tana da dama sai ta ga bayan su. Ba ma kamar Safiya da take jin ta tana da dama kashe ta zata yi tsaf. Abin da ke take mata burki kawai shine kuɗin da bata da shi. Da zata iya samun damar da zata shiga wani ƙungiya, da ta shiga don ta samu cikar burinta da ta saka a maida wa Nasir arzikinta. Ta raba shi da Na'ima, ta azabtar da ita da Zahira. Wahalar da Safiya, Murja da Tijjani a rayuwa. Sai dai ko kuɗin arziki bata da shi. Kuɗinta ma yanzu na cinikin ƙosai a magani yake tafiya. Don fama take da wani irin ciwon ƙafa da ke hana ta bacci. Ta rasa mai ya haddasa mata ciwon ƙafa. Tijjani talauci da tsananin rayuwa yasa baya iya neman Nasir. Yanzu dan wayar gari yayi aka kore shi daga aiki. Duk kuma buga-bugan da zai yi baya iya samo ko sisi. Sai Murja ce ke ɗan iya riƙe gidan. Shi ma cikin wulaƙanci, sam baya lallaɓa Murjan. Tana masa iskanci ko gori zai naɗa mata na jaki ya kuma bar mata gidan gaba ɗaya. Yanzu haka yaran su huɗu duka mata. Bayan ƴarsu ta fari ta ƙara haihuwa uku da kusan kansu ɗaya gwanin sha'awa. Yaran Murja ko guda bata so ya taɓa mata yara. Allah ya jarabce ta da bala'in son yaranta. Shi yasa duk inda kuɗi suka shiga tana ƙoƙarin nemawa don ta faranta wa yaranta rai. Mahaifiyarta Rabi a haihuwarta ta uku Allah ya mata rasuwa ta hanyar hatsarin mota. Sosai Murja ta yi kukan rashinta. Yaranta kawai da take gani ke faranta mata rai. Ko a makaranta aka taɓa mata su sai ta je ta yi masifa, ta yi bala'i. Ko yaran maƙota ne suka taɓa mata yara sai ta rama musu. Ƴarta Murja da ta ci sunanta na da shekara 10, mai bi mata Ramlat na da shekara 8, Farida na da 6, sai Ummi na da 4. Tashin hankalin da Murja ta fara fuskanta a rayuwarta bai wuce rashin lafiyar da yaran nata suka fara lokaci guda ba. Kamar ta zauce sabida tashin hankali. Banda Murja takwararta, Ramlat ce ta fara amsa kiran mahaliccinta, inda Murja sai da aka dangana da kaita asibiti sabida sumewa take ta yi. Sati 2 kafin ta gama dawowa hayyacinta. Farida ita ma ta bi bayan 'yar uwarta. Hauka tuburan Murja ta kusa yi, sai da ƙarfin addu'a ta dawo daidai. Farida ita ma satinta 3 Ummi ta bi bayanta. Rasuwar yaran Murja uku ya sa Murja ta ɗan samu taɓin hankali kaɗan, amma ba sosai take taɓa haukan ba. Takan yi abun marasa hankali. Bayan yaranta uku sai da ta ƙara haihuwar biyu. Sai sun girma ta shaƙu da su sai su koma ga Allah. A irin haka yasa daga Tijjani har Murja suka bazama neman taimakon malamai. A nan wani ke cewa Murja ta je ta nemi yafiyar yaran da ta zalunta a baya. Sai ta nemi yafiyarsu za ta ga daidai. A hakan dai Murja ta shirya ta je ta nemi yafiyar Na'ima. Daga nan kuma ba a kuma jin labarinsu ba. Na'ima, samun sauƙin da Zahira ta yi yana cikin abubuwan farin ciki da suka same ni da bana manta su. Haɗuwa da Inna Amina da nake mata kallon mahaifiyata daga ni har Nasir, shi ma yana cikin abubuwan da har gobe bana manta su. Inna Amina tsohuwa ce mai tarin ilimi, don zan iya cewa har ta fi Nasir ilimi. Shigowarta rayuwarmu yin Allah ne, don ta sillarta na ƙara samun warwarewar wasu matsalolin, ba iya ni kaɗai ba har Nasir. Satinta 3 a gidanmu bayan tafiyar su Nadiya makaranta, muka shiga wajenta don mu gaishe ta. Zamanta a gidanmu ya sa nake jin kamar ita ɗin wata garkuwa ce a gare mu gaba ɗaya. Don ta ce mana zama bai kama mu ba, maƙiyanmu za su ci gaba da bibiyar mu da sharri. Addu'o'i ta bani da Nasir take akan mu rinƙa yi daga mu har yaranmu. Zahira kuwa sabida ramar da ta yi da kuma shiru-shirun da take yi, ya sa Inna Amina ta ce mu bari ta dawo daidai sosai ta samu wata 3 tana shan magungunan da ta haɗa mata kafin mu yi tunanin maida ta makaranta.
Hakan ne yasa muke kula da Zahira, daga ni har Nasir muke ririta ta. Ni dai gani nake duk da sun fita kamar 'yata bata dawo min yadda take ba, kamar da ba. Na yi wa Inna Amina magana, ce min tayi kar na damu, za ta dawo daidai. Mu dai ci gaba da bata magungunanta. Ko sai masu sauraro, bari mu dakata a nan.